ونعوذ بالله تعالى من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan ka ‘yan uwa musulmi, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Laraba 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Allah subhanahu wataala ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka da ke nan Mu'assasatu Ahmad bin Hanbal a nan Sabon Gida a hayin Dan Bushe domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan masu bibiyar karatu ba su manta ba, muna cikin Suratul Qasas. Jiya mun tsaya ne a aya ta 64. Yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 65 daidai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين؟ فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Ba'da Bismillahir rahmanir rahim. A ayoyin da suka gabata jiya mun ji yadda Allah subhanahu wataala yake ba mu bayanin cewa lallai ranar tashin alkiyama Allah zai kirayi waɗanda suke shirka da shi, sa'annan ya tambaye su ina waɗanda kuke zaton cewa in an zo ranar kiyama za su cece ku a gabana. Allah subhanahu wataala in yi musu wannan bayani suka tabbatar da cewa ga fa azabar Allah ƙuruƙuru a wannan rana, za su kalli wanda suke bauta mawa su ce ya Ubangiji, waɗannan su ne wanda suka kautar da mu akan tafarki. Su kuma su ce a'a, su ne suka ɓatar da mu, mu kuma muka ɓatar da su kamar yadda suka ɓatar da mu a karan farko. Daka ya Ubangiji, mu mun barranta zuwa gare ka, ba mu suka kasance suna bauta mawa ba. Allah yake cewa kuma za a ce ku kira ainihin wa waɗanda kuke shirka da ni da su. A ranar za su neme su su rasa, kowa ya riga ya gudu ya ɓace, ya san cewa babu wani abu da zai iya aiwatarwa a gaban Allah subhanahu wataala. Wannan Allah ke cewa inda sun san shari'a da ba su aikata ba a gidan duniya. Ya kuma ƙara cewa wa yawma yunadihim, ranar da za a kiraye su, fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Allah subhanahu wataala zai ce me kuka amsa wa manzannin da na aika muku? Na aika muku manzanni su kiraye ku zuwa ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku yi tarayya da shi a gurin bauta. Da suka zo suna kiran ku, me kuka amsa musu? Shin kun yi imani da su a matsayin cewa manzanni ne na Allah, ko a'a kun kafirce kun kau da kai? Fa'amiyat alaihimul anba'u yawma idhin. Dalili za su iya faɗa gaban Ubangiji. Fahum la yatasaalun. Wannan rana da halin da za su kasance a wannan rana, sai Allah ke cewa me?
فأما
To wani irin zunubi ne ɗan adam zai aikata ma damar bai kai shirka da kafirci ba da ya shafi kisa da ake ta yi? Wani abin da yake sa baya barin laifin da yake shi ne sai a ce laifin da kake yi ko ka tuba ma Allah ba zai karɓa ba. To sai ga to menene kuma amfanin tuba? Sai ga ai gwanda ma ya mutu a ciki. To haka babu wani laifi iya sabo, sai Allah ya karɓi tuban mai gingime man sabo. Wanda yake ƙaramin sabo yana ganin shi to me yake yi? Ai wane yana aikata abin da ba na aikata kusa da shi, sai ya ruɗu da wannan ƙananan zunubin, sai ya ƙi tuba. To ƙananan zunubai su ma idan suka yawaita zama suke manyan zunubai, sai su koma kamar manya. Da ka ɗan adam kada ya ruɗu da wannan rahamar ta Allah ce ba zai tuba ba. A rahamar Allah abin da take nuna maka shi ka tuban.
Domin Allah subhanahu wataala ya karɓi tuban naka ya saka a cikin rahamashi. Allah ke cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi yake halittar abin da ya ga dama, wa yakhtaru, kuma shi ke zaɓen abin da ya ga dama. Idan kaga cewa Allah ya halicce ka, dan haka ba wani halicce ka ba. Abin da ya zaɓin maka a rayuwa dan shine wa yakhtar, shine abin da zai wanzu ga bawa. Abin da ake so kai dai ka bi sababin. Idan Allah ya kaddara maka abu zai same ka, yakan sa maka sababi. Matsalar ka zauna baka bi asbabu ba. Yanzu Allah subhanahu wataala ya kaddara za a yi kuɗi, za a yi talauci. Ya kaddara za a yi ilimi, za a yi jahilci. Ya kaddara za a shiga aljanna, za a shiga wuta. Amma dukkanin su sai da ya sanya musu sababi. Ba zai yiwu kana ganin ana yin kuɗi kai sai ka ce zaka kwanta, ai inna Allah huwa razzaqu, Allah shine mai azurtawa, da haka in na kwanta ma in dai an rubuta min za a zo ajiye buhunhunan kuɗi a gida. Waye gaya maka? Sai ka bi hanyar da ake yin kuɗin. Haka kuma ba zai yiwu kana tare da tumrin jahilci ba a gida sai ka ce ai Allah shine wanda yake ainihin ba da ilimi, da haka ko in je makaranta ko kada in je, ko in sa yara a makaranta ko kada Allah ya sa in sa su, in Allah ya kaddara shehunan malamai ne sai sun yi, ni dai abin da na iya shine in turo su duniya. Waye gaya maka? Allah duk abin da ya riga ya yi mai ainihin sababin da za a same shi. Da haka Ubangiji shi ke halitta kuma shi ke zaɓar wa ɗan adam abin da ya dace da shi. Ma kana lahumul khiyara, lallai ‘yan adam ba su da wani zaɓi a rayuwa, shine kawai su miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala idan sun tashi azama kenan. Wani shi fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Yanzu ka bi hanyar da ta dace da kai azama, sai kai tawakkali ga Allah. In ya riga ya rubuta maka zaka samu. Allah ce subhanallahi wa ta'ala, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah ya ɗaukaka amma yushrikuna, dangane da abin da suke shirka da shi. Daga nan Allah ke cewa me?
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Na'am.
وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Ubangijinka ya san abin da dukkanin kirazansu da zuciyarsa yake ɓoyewa. Ɗan adam duk irin mugunta ko kyakkyawan al'amari da ya ɓoye a zuciya, a gurin shi ne yake ganin ya ɓoye ya ɓoye wa sauran al'umma, amma a gurin Ubangiji abu ne wanda ke bayyananne. Haka wa ma yu'linun, duk abin da ɗan adam zai fito yana yi a bayyane, Allah subhanahu wata'ala daidai yake da abin da ya ɓoye, sananne ne a gurin Allah. Wa huwa Allahu la ilaha illahu. Allah fa shine abin bautan da babu abin bauta bisa cancanta face shi. Lahul hamdu fil ula wal akhirah. Ubangiji shi ke da tsantsar yabo wanda ba shi da sirki da datti, yabo wanda yake khalis, wannan Allah kadai yake da shi, kuma yana da wannan yabon fil ula tun a farko, ko ka yabe shi ko kar ka yabe shi, siffar Allah ce. Shi Allah ɗin shine huwal Mahmud, shine abin yabo tun a karan farko, kuma wal akhirah shine abin yabo ma a ƙarshe. Allah ke cewa walahul hukmu, Ubangiji subhanahu wataala shike da hukunci, wa ilaihi turja'un, ƙarshe idan an mutu ga Ubangiji subhanahu wataala za a mai da dukkanin halitta. Sai Allah ke cewa me?
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Na'am.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من غير الله يأتي من فضله ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na'am. Bayan Allah subhanahu wataala yayi bayanin cewa shi ke da yabo tun a farko kuma shi ke da yabo a ƙarshe, sai biyo da bayanin abin da ke nuni kan ƙudurar Allah subhanahu wataala da kuma rahamarsa ga bayi. Yace wa min qul ara'aytum, kace da su ya Rasulullahi, ku bani labari, In ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamah, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya muku dare ya zamto tutur har zuwa ranar tashin alkiyama, babu rana, kullun a cikin dare ake. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bidiya, wani abin bauta ne koma bayan Allah subhanahu wataala wanda zai zo muku da haske? A ce yau Allah ya ɗauke haske gaba ɗaya, a ce rayuwa ta koma duhu gabaki ɗaya, ba iya bambance dare, ba iya bambance yini. Wane ne kuke ganin zai iya zuwa muku da wannan hasken da Allah ya sanya muku a duniya? Allah ce afala tasma'un, shin yanzu ba kwa ji ne? Ba kwa ji ji wanda yake na saurare? Ya ƙara cewa qul ara'aytum, ka ce da su ku bani labari, in ja'ala Allahu alaykumun nahara sarmada, idan Ubangiji ya ga dama sai sanya muku yini da haske, ya zamto rayuwa ga baki ɗaya babu dare, tutur kawai haske ne, ila yawmil qiyamati, har zuwa tashin alkiyama. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin taskununa fi, wani abin bauta ne ya isa ya zo muku da daren da za ku dinga natsuwa in kun ji kun yi aiki kun gaji? Afala tubsirun, Allah ce ba ku da ido ne da za ku iya gani ku gane gaskiya ku gane ba gaskiya ba? Wannan ayoyi guda biyu, Allah subhanahu wataala yana wa ɗan adam ishara ne da abin da ake ce mishi gori, ya lura da cewa akwai abubuwa guda biyu a rayuwa idan ɗan adam ya rasa zai samu kan cikin matsala, shine rana da ainihin dare. Rana ɗan adam na buƙatuwarsa ko domin lafiyarsa da sauran halitta, yana buƙatar rana domin energy nashi. Abincin da yake shukawa idan babu rana ba zai ainihin samu abincin da zai ci ba. Kenan ɗan adam na buƙatar rana, sai Allah ya mai wannan domin rahama da tausayi ga shi wannan bawa. Sannan duk ɗan adam inda ya je ya kai komo a rayuwa yana buƙatar hutu. Sa'annan su karan kansu amfanin wannan amfanin gona ko abincin nashi suna buƙatar dai wannan duhun a rayuwa. To kaga kuma babu mai maka irin wannan ni'imar ta dare da yini idan bawa ba in ba Allah ba. To me yasa zaka dinga shirka ga Allah? Allah ce to ku lura da waɗannan abubuwan su kadai ayoyi ne da ya kamata ya sanya ɗan adam ya koma zuwa ga Allah. Yace wa min rahmatihi, to ku sani fa daga cikin rahamar Allah ne da tausayinsa da jin kansa, ja'ala lakumul laila wan nahara, Allah ya sanya muku dare sa'annan ya sanya muku yini, litaskunu fihi, domin shi daren idan kun je kun wahala ku dawo ku samu natsuwa a cikin shi, walitabtagu min fadlihi, shi kuma yini ku dinga fita domin nema ga rahamar Ubangiji. A je a nemi abinci, a nemi arziki, a nemi ilimi, a nemi abubuwan more rayuwa, sai Allah ya muku ainihin yini. Allah ce wala allakum tashkurun, kuma an yi muku haka ne ko da za ku gode mawa Allah subhanahu wataala. Sai Allah ke cewa me?
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Na'am.
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah subhanahu wataala ke cewa wa yawma yunadihim, ranar da Ubangiji subhanahu wataala zai kiraye su, fa yaqulu, sai ya ce da su, aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun, wai ina dai waɗannan ababen bautan naku da kuke zaton cewa fa suna da wani abu da za su iya taka rawa da shi a wannan ranar ta alkiyama, ina suke ne? Wa naza'na min kulli ummatin shahida. Allah subhanahu wataala ke cewa kowace al'umma da aka aika musu da manzo, sai Allah ya fitar da wanda zai bada shaida akan wannan al'umma cewa lallai an isar da saƙon Allah kuma an aika musu da manzo. Fa qulna hatu burhanakum, da haka duk wanda suka kafirce ma Allah suka shirka da shi, Allah ce za mu ce da su ku kawo dalilin ku na yin wannan aikin shirka da bata da kafirci. Fa'alimu anna al-haqqa lillah, a wannan ranar za su tabbatar da cewa fa gaskiya ga Allah shi kadai take. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, dukkanin abin da suke kirkira a gidan duniya za su neme su, za su rasa a wannan yini. Sai Allah ke cewa mi?
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Na'am.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Na'am.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك
Min qaumi Musa. Lallai ku sani ana ta jin labarin Ƙaruna ɗan Ƙaruna, Ƙaruna ɗan Ƙaruna. Allah ke cewa to shi wannan Ƙaruna da ake magana kana ya kasance min qaumi Musa, yana daga cikin mutanen Annabi Musa. Wannan ittifaqan a gurin malamai Ƙaruna baɗan wato Bani Isra'ila ne shi ma. To amma ya samu dama, ya samu gindin zama a gurin Fir'auna, ta yadda Fir'auna ya ɗauke shi ya ba shi shugabanci akan Banu Isra'il. Duk wani abu da ya shafi Banu Isra'il ba a magana da su, wanda za a yi magana da su su ne ainihin wato Ƙaruna. Sannan ya janyo shi ya ba shi dama ta yadda abin da ya shafi arzikin ƙasa kaman gwalagwalai da ma'adanai, Ƙaruna shi aka sanya shugaban da ke kulawa da wannan harka. Wanda ya sa ya samu kuɗin da babu iyaka. Bayan wannan, duk azabar da ake Banu Isra'ila da bakin ainihin Ƙaruna ake. Wannan shine abin da yake fama yake damun al'umma. Duk wanda kaga ana zaluntar su, in Allah da sai kaga cewa da ɗan gida akan ci gida. Yanzu duk abin da ke faruwa a Zamfara, cewa ana yanka mutane, ana kwashe arzikin Zamfara, idan kai ta bibiyawa sai ka samu akwai hannu dumu-dumu na cikin ƴaƴan salin 'yan Zamfara. Idan kana magana ana ta Boko Haram a ɓangaren abin da ya shafi Maiduguri, sai kaga akwai hannu dumu-dumu ga shugabanni 'yan wannan gurin. To da irin azabar da Fir'auna ya wa Banu Isra'ila, akwai hannun Ƙaruna a ciki. Saka Ƙaruna ya munafunci Annabi Musa irin yadda Samiri ya munafunci Annabi Musa. Wannan shine ainihin siyasar duniya, na jikinka da shi akan ainihin cutar da kai. Malamai sun yi saɓani gurin abin da ya shafi dangantaka Ƙaruna da ainihin Annabi Musa. Sai dai abin da yake aula yafi shine abin da Abdullahi dan Abbas yake cewa Ƙaruna ɗan ammin Annabi Musa ne. Kaga dangantaka ce ta me? Ta jini shi da Annabi Musa. Kuma kafin Allah subhanahu wataala ya bashi wannan dukiyar, yana daga cikin wanda suka yi imani da Annabi Musa. Amma yana samun matsayi a gurin Fir'auna, sai zamto ba shi da abokin adawa wanda yake son ya ga an lalata an kashe rayuwar shi irin Annabi Musa alayhi salam. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Da haka sai Allah yake ce mana to lallai mu sani fa Qaruna kana min qaumi Musa, ya kasance yana daga cikin mutanen Annabi Musa, fa baga alaihim. Amma ƙarshen al'amari da Allah ya mai arziki ya bashi matsayi, sai ya koma banda zaluntar Banu Isra'ila ba abin da yake. Irin dai abin da in kun zaɓi shugaba yana nan kuna ta wahala da shi, yana fama da mashin ko keke, in ya samu ɗan majalisa aka yi ta wahala, daga nan za ku tura mota sai ta baku da hayaki. Ku da ƙara ganin shi to da Allah sai dai irin wannan lokacin na Ramadan a dinga ɗan sanya hoto ana turo muku shinkafa, ana ɗan ba da ƴan leda, akwai Italiya guda biyu da siga. To yanzu na ga cewa jama'a sun fara ankarewa, na ga yanzu ana ta mai da shinkafa haka duk garuruwan state ɗin nan, duk wani wanda ya ba da shinkafa loka 2, loka 5, loka 10, ana nan ana ta tarewa su mai da shi gidan su dafa. Saboda daman da wannan loka biyun ce, wannan taliya kwara biyu da shi ne ake gasa wa mutum kuma azabar shekara 4. To da haka yanzu jama'a sun dan fara ankarewa, malamai kuma suna ta bayani. Da haka Allah Ubangiji ya ƙara ankarar da mu, ya ganar da mu. Ta yiwu idan Allah ya sanya su gaba a ƙaunar wani abu a gurinsu, shugaba ya zamto ya zo inda take mazaɓar shi da shi da kashi ba su da bambanci, to nan ne zai fara gane ainihin cewa al'umma ashe suna da daraja, saboda dan suna kan wannan kujerar ne. Amma da yawa yawa inda suna da hankali, duk wanda ya sauka kan wannan kujerar cikin al'umma shi fa zai dawo. Zaman Abuja ma gagara shi dan ba zai iya rayuwa Abuja ba. Wannan dai al'umma zai dawo a cikin ta, in ya kyautata musu ma zai gani, idan bai kyautata ba ma zai gani. Nawa nawa aka yi bayan cewa sun sauka, wani ma za gwamna ne. Dai za akwai gwamnan da ya sauka a nan Kaduna ba da wani jimawa sosai ba, da na gan shi a makabartar Bashama, ko mutum ɗaya ba mai kallon shi, da shi da banza, kuma wallahi gwamna ne. Ina wanda motocin da ake jini ake kaza, babu ko ɗaya, ɗan sanda ɗaya tak, daga shi sai ɗan sanda suke firar su. Duk wanda ya zo wucewa da shi da banza babu ainihin maraba tsakaninsu.
To kaga kenan ya kamata dan adam kada ya zalunci dan Allah ya bashi wani matsayi. To amma shi ma abin da ya shafi Qaruna, fa baga alaihim, banu Isra'ila da suke ƴan uwan shi, jinin shi, yana samun wannan matsayi sai kuma banda zalunta su babu abin da yake yi. Allah ce wa atainahu minal kunuz, mun bashi daga cikin taskoki na arzikin duniya, jam'i na alkanzu. Ba a ce ma dukiya alkanzu sai ta zama mamakon dukiya. To shi ba alkanzu ɗaya ba, an bashi alkunuz. Malamai suka ce kuma Allah ya kira dukiyar shi alkunuz saboda bayan Allah ya bashi dukiyar, ya bashi dukiyar, da talaka ne bai da komi, sai Allah ya jarabce shi. Annabi Musa Allah ya ce to ya kamata je karɓi zakka. Aka je gurin ainihin Ƙaruna aka ce zaka ba da zakkar dukiyarka, duk dirhami 100 zaka bai ma Allah dirhami 5. Yace wallahi ba zai iya ba. Wanda da babu ya ce ba zai iya ba. Har sai da aka yi aka cewa a duk dirhami 1000 ma ya ba da ɗaya. Yaga shi ba zai iya bayarwa ba. Ai ba Allah ya bashi ba, ai wayan shi ne da dabarar shi da ilimin shi Allah ya bashi. Da Allah ke bayarwa ya ba sauran jama'a mana. Wannan shine kuma ɗagawa ta ƙarshe da ta fara kaiwa, ya fara mai ja'in ja da Allah. Allah ce wa atainahu minal kunuz, mun bashi daga cikin taskoki. Taskar da aka bashi sai da Allah ya siffanta mana a baya cewa fa taska ce wanda mabudinta ba wai mutum ɗaya ba, al'usba ne fa, jama'a ne suke tattaruwa gurin ɗaukan mabuɗin buɗe wannan gurin na dukiyar da Allah ya bashi. Iya ganin ka zinare ne da azurfa da su tagulla, ma'adanai ne ma ɗinɗimi, babu mai dukiyar shi a zamanin shi. Kuma har yau da muke magana babu mai dukiyar Ƙaruna duk kuɗin da za ka yi. Allah ce mun bashi wannan ma inna mafatihahu, mabuɗin buɗe gurin wannan arzikin nashi, latanu'u bil usba, jama'a wanda suke tawaga masu ɗaukan wannan ɗan makulli suna ɗauka, amma yana rinjayar su shi ɗan makullin kafin a je a saka a ce za a buɗe. Latanu'u bil usba, ala ce ulil quwwa, waɗanda suke ma'abota ƙarfi ba, ba wai ana ɗauko mutane ba ne irin shalo shalo haka, masu ƙarfi masu ji da jiki su ne sai sun taru, amma wannan mabuɗin na ainihin jijjiga su. Id qala lahu qaumuhu la tafrah, yayin da ɗagawa ta kai ɗagawa, mutanansa da suke ganin mu muke da dama da shi, ai ɗan uwanmu ne, muna ganin za mu iya faɗa mai ya ji, suka ce ka daina ainihin alfahari. Alfarhu a larabci ko addini, alfarhu nau'ani ne. Akwai farin ciki wanda yake na ɗagawa, na wuce gona da iri. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka dukiya, kana ganin dukiyar da aka maka yanzu bari kai wani ciyarwar da sai ka nuna wa 'yan unguwarku kafi kowa arziki. Kaga wannan ba dan Allah ba ne. Da ka zaka zo ka sa ai abinci kana alfahari, kana takama, kana wucewa, wannan ɗagawa ne. Idan ciyarwa za ka yi na alfarhu, Allah ka min wato ni'ima, bari saboda farin ciki da ni'imar nan bari in je in bayar ba tare da mutane sun sani ba. Sai a zo gidanka a ajiye maka, a bai ma wannan, ba sai da wannan ya sani ba, ka raba ma al'umma, ba sai ka tara su ba. Amma sai ka zo ka tara, ka haɗa masu kuɗin unguwar, ka yi shiga, ka nuna cewa ko su ɗin dukkaninsu ba su isa ba, ba ku da masu kuɗi a unguwar ne, akwai mai muku abin da nake muku, wannan ya zama alfarhu. To irin wannan takamar ƙaro ne dinga yi a cikin banu Isra'ila. Da haka wanda suka ga za su iya mai magana suka ce la tafrah, kada ka dinga irin wannan alfaharin da ke nuna ɗagawa da girman kai, domin inna Allaha la yuhibbul farihin. Allah subhanahu wata'ala baya son mutanen da suke takama, suke girman kai da takabburi da nuna alfakhru a cikin abin da Allah ya ba su. Sai Allah ke cewa me? An karanta ko? Suka ce da shi wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah, abin da Allah ya baka na dukiya to lalle ka nemi lahira da shi. Ma'ana dukkanin abin da kaga Allah ya baima wa mumini mutumin kirki, ya ba shi ne domin ya gina lahirar shi da shi, ba duniyar ba. Duniya ka ɗauke ta sama-sama, ka yi abin da ya dace a duniyar, kada ka zamo ƙanƙamo gaba ɗaya, amma kuma kada rayuwar gabaki ɗayan ta karkana zuwa ga duniya. Ka gina lahirarka, domin duniya ba ta da tabbas. Lahirar taka ita ce gurin da yake dindindin, gurin zaman da idan ka tafi babu ranar ƙarewa. Wala tansa nasibaka minad dunya. Abdullahi dan Abbas da jumhur na malamai suka ce wala tansa nasibaka minad dunya ba fa irin fasar da mutane suke ba ne. Kun san mu fasar da muke shine ai Allah ya ce wala tansa nasibaka minad dunya. Da haka yanzu tunda Allah ya min arziki zan sai motar naira miliyan 500, tunda dai ina dai ciyarwa kuma na gina masallaci, sannan ina ɗaukar nauyin malamai, ina kai wasu umara, kaga ina aikin Allah daidai gwargwado ko.
Sannan ina ɗaukan marayu. To ai kuma Allah ce wala tansa nasibaka minad duniya, bari in gina kaman gidan naira biliyan 2, sa'an nan dan sai motar miliyan 500 biyar guda biyu uku ana gani na, in dan sai dan jet ɗin nan, yara na irin waɗannan abubuwan. Suka ce ba shi.